Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Alkhairi TV. Kar ka manta, idan yau ka fara shigowa, ka yi subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shirye idan mun ɗora. Kada ka manta, Alkhairi TV. Allah ya sada mu da dukkan alkhairan da suke ciki. Amin. A yau dai muna ɗauke da labarin wata amarya da ango, wanda sunan labarin Ta Faru Ta Ƙare. Ku biyo mu domin jin wannan labari, insha Allah.
Wurin yanke hukunci. Shi wannan ga wani ango da amarya, zan kawo muku misalin abin da ya faru. Ango ne aka yi masa aure, sati guda, wai kawai suna hira, irin an ji daɗin hiran nan, kawai sai ya ce mata ɗauko jagira. Ta ce, "Me za ka da jagira?" Ce, "Da Allah ɗauko." Ta ɗauko jagira, shikenan sai ya ce, "Yanzu fa na ce na sake ki fa kin saku ko?" Ta ce, "A haba, to rubuta mana." Sai ta ce, "Nawa zan rubuta?" Sai ta ce masa, "Rubuta uku magani." Sai ya rubuta, ya sake ta saki uku. Sai kuma ya bata, ta ce, "Kai, ka ba rubuta? Wallahi ko na ji malamai sun ce fa ba a wasa da saki, kuma ka rubuta uku." Sai ya fashe da kuka, ita ma ta fashe da kuka, "Wayo Allah, wayo Allah." Za ka ci a tafi gidan Daurawa. 11n dare na zo tare da mutane a ƙofar gidana, ni ma na da a gaji, na tare da su yana wani haka da hannu. Na ce, "A me ya faru za ka zo min gida da daddare, bawan Allah?" "Karama kalla, wallahi mun kasa bacci, mun kasa sauƙi tsaye, wallahi malam tun safe ban ci komai ba. Muka ta neman gidanka, a ce kana can, a ce an ce ai dama in ba ya zo yana neman gidana, duk mutanen Kano jama'a ta ne, to sai ai gabar da kai, wani yamma da kai, har sai ka wuni baka san gidan ba, saboda ba a san ka ba, ba za a nuna maka gidana ba. Na ce, amma da ni kai wa waya ne maka kwatance, da yanzu ka zo, ko in tura maka abin nan address, kowa kace kaka gidana zai kaka. To yanzu me ya faru?" Yace, "Wallahi malam, kaji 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 abin da ya fance." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la haula wala quwwata illa billahi aliyil azim. Sai ƙara rikicewa. Nace, "To yanzu kaga dare yayi, ka dawo da safe." "Don Allah malam." Nace, "Ka dawo da safe, ka zo da waliyinta da waliyinka, ku zo da safe." Suka dawo da safe, ɗan safe ko sai ga su. Ya ji ya ca kuma waliyinsa, ta ma ta zo da waliyinta. Na ce ga takarda ya rubuta mata, kuma hadisi ya zo cewa abu uku ba a wasa da su, daga ciki akwai saki. An ce da na gaske da na wasa duk ɗaya ne, ya zartu. Yanzu ya za a yi? Suka sake rushewa da kuka, "Wayyo Allah, wayyo." In ce, "A ba kuka, ku tsaya tukunna ku ji mana." Na ce kuma gashi kotunan mu din na Najeriya akan Malikiya muke tafiya. Malikiya kuma saki uku a kalma ɗaya uku ne. Wattalaqu salasu fil kalimatil wahida biɗa wa yaqa'u. Haka mai risala ya ce, saki uku a kalma ɗaya biɗa ne, amma in an yi yayi. Ya sake rushewa da kuka. Na ce, to amma a babun fatawa.
Masha Allah. Kada dai ka manta, idan yau ka fara shigowa wannan tasha tamu, ka yi subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.